Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A sabuwar waƙar ne dai ake bayyana cewa an ba wa Dauda Kahutu Rarara kuɗi kimanin naira biliyan 1 ya je su raba da shi da sauran mawaƙan ƙasar Najeriya masu waƙar siyasa a jam'iyyar APC ɗin. Wanda ake zargin Dauda Kahutu Rarara ya cinye wa'annan maƙudan kuɗaɗe bai ba wa 'yan uwansa ba mawaƙa jam'iyyar APC ɗin. A cikin waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya ɗin mai taken Ɗan Amadu Bola, da wacce kuma ake zargin ya ci mutuncin tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin waƙar. An ba shi kimanin kuɗi naira biliyan 1 domin ya je su rarraba da shi da sauran mawaƙan ƙasar Najeriya na siyasa a jam'iyyar APC ɗin. Amma kuma mawaƙan jam'iyyar APC ɗin suna nuna baƙin cikinsu kan yadda Dauda Kahutu Rarara ya gaba da wa'annan maƙudan kuɗaɗe, wanda su ba su ji ɗuriyar wa'annan maƙudan kuɗaɗe ba. Wanda suke bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara ya cinye wa'annan kuɗaɗen ne. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara yana bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bashi wa'annan maƙudan kuɗaɗe ne don ya mai sabuwar waƙa mai taken Ɗan Amadu Bola da waƙoƙin da ya mai a kafin cin zaɓen 2023 da Bola Ahmed Tinubu ya samu nasarar lashe shi a ƙasar ta Najeriya. A yanzu dai wasu daga cikin mawaƙan da aka bayar da kuɗin da aka ce Dauda Kahutu Rarara ya ba su wani abu daga cikin kuɗaɗen. Haka shahararrun mawaƙan jam'iyyar APC ɗin suka nuna rashin goyon bayan su kan irin abin da Dauda Kahutu Rarara yake yi da shauran wasu daga cikin ma 'yan mawaƙan da suke yi a jam'iyyar APC ɗin. Kama daga cikin mawaƙan jihohin ƙasashen Najeriya. To kai dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Kai dai kad dai ka manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.